Na Darakta Sheikh Isa Abubakar Alolo, mai ba da umarni a masana'antar Kannywood.
To yallaɓai, bayan directing ɗin fina-finai a Kannywood, shin baka wani abin kamar producing ko kuma fitowa as jarumi?
Ina abubuwa da yawa mana. Ina yin acting, fito a matsayin jarumi, kuma ina producing, ina rubuta labari, sau da shauran abubuwa dai waɗanda ba za a rasa ba.
To yallaɓai, shi wannan tantancewar da ake yi, me amfaninsa?
Amfaninsa abu ne mai matuƙar amfani, mai matuƙar kyau, domin duk abin da aka ce kamar ko da gida da muke zaune a cikinsa, idan aka ce an masa ba shi da ƙofar shiga, ba shi da ƙofar fita, to ai wannan gidan zai zama ba shi da tsaro, ba shi da security. Kai kanka ba za ka zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saboda haka amfanin wannan tantancewa shine zai taimaka wa masana'antar fim domin a tsaftace ta wajen fitar da gurɓatattun mutane da ɓata garin da suke ciki. Wasu su zo suna cewa su 'yan fim ne, bayan kuma ƙarya suke, ba 'yan fim ba ne ba. Saboda haka idan ba a yi wannan tantancewar ba, to ta yaya za ka iya tantance wannan mutane? Za ka yi haɗuwa da wata 'yar iska ta je ta yi abin ta, 'yan kama ta 'yan sanda ko 'yan hizba, ta zo ta ce ita 'yar fim ce. Sai ka zo ka tambaye ta ina shaida ke 'yar fim ce, sai ka zo ka ga babu wata shaida. Ƙarshen ta wataƙila in ka matsa mata kawai da ta buɗe waya ta kunna ma Instagram, kaga ta ɗora waƙa irin wanda su wasu suke yi. To saboda haka idan an yi wannan tantancewa shine za a iya cire mutanen da suke ɓata wa 'yan fim suna, sannan a samar wa ita kanta harkar tsari, a sa mata manya-manyan kyamare, a rufe ta saboda ɓata gari. Saboda haka ni ina ganin wannan tantancewa gaskiya tana da matuƙar muhimmanci, kuma na ji daɗinta, kuma ina goyon bayanta.